Wani babban jami'in Tarayyar Turai EU ya yi gargaɗin cewa idan Amurka ta yi ƙoƙarin ƙwace Greenland da ƙarfi, hakan zai kawo ƙarshen ƙungiyar tsaro ta NATO. Ya ce EU na da alhakin taimakawa Denmark idan aka kai mata hari, tare da kira ga Turai ta ƙara dogaro da kanta ta fuskar tsaro ba tare da Amurka ba. Kwamishinan Tarayyar Turai mai kula da tsaro da sararin samaniya, Andrius Kubilius, ya ce Tarayyar Turai za ta iya taimakawa wajen kare Greenland idan Denmark ta nemi hakan. Ya kuma yi gargaɗi cewa duk wani yunkurin Amurka na ƙwace Greenland ta hanyar soji zai zama ƙarshen ƙungiyar tsaro ta NATO. Kubilius ya bayyana hakan ne yayin wani taron tsaro da aka gudanar a Sweden, inda ya ce kalaman shugaban Amurka Donald Trump game da mallakar Greenland suna da matuƙar hatsari ga dangantakar ƙasashen yammacin duniya. Trump ya taɓa cewa dole ne Amurka ta mallaki Greenland, wadda ke da ikon cin gashin kai amma tana ƙarƙashin masarautar Denmark, domin hana Rasha ko China mamaye yankin Arctic mai muhimmancin dabarun tsaro da yalwar ma'adanai. Ya kuma ce kasancewar sojan Amurka a yankin kaɗai bai wadatar ba. Denmark da Amurka, dukkansu mambobin NATO, na shirin ganawa a wannan makon domin tattauna batun Greenland. Duk da haka, Denmark da Greenland sun jaddada cewa Greenland ba ta sayarwa ba ce, yayin da Trump bai kawar da yiwuwar amfanin ƙarfin ba. Kubilius ya ce irin wannan matakin zai yi mummunar illa ga al'ummar Turai da kuma dangantakar ƙetare da ƙasashen EU da Amurka. Ya ƙara da cewa dokar EU ta sashe na 42.7 ta wajabta wa ƙasashen mambobin su taimaki Denmark idan aka kai mata hari na soja. A cewarsa, ko da yake bai yi tsammanin Amurka za ta kai harin ba, amma wajibi ne Turai ta ƙara ƙarfafa 'yancinta na tsaro ba tare da dogaro da Amurka ba. Dubban magoya bayan gwamnatin Iran sun gudanar da zanga-zangar lumana a ranar Litinin a dandalin Enghelab da ke tsakiyar Tehran domin nuna mubaya'a da goyon bayansu ga shugabancin ƙasar. Masu zanga-zangar sun fito ɗauke da tutocin Iran tare da yin addu'o'i ga jami'an tsaron da suka rasa rayukansu yayin bore-boren adawa da tsadar rayuwa da suka ɓarke a wasu sassan ƙasar. Gidan talabijin na ƙasar ya nuna hotunan taron, wanda makamantansa suka gudana a wasu manyan birane. An gudanar da tarukan ne bayan kiran da shugaban ƙasa Masoud Pezeshkian ya yi na a fito a nuna haɗin kai da zaman lafiya. A halin da ake ciki kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya ce Iran ta tuntuɓe shi domin tattauna hanyoyin shawo kan rikicin bayan rahotannin mutuwar akalla mutane 544 sakamakon zanga-zangar da ta rikide zuwa neman sauyin gwamnati. Majalisar Tarayyar Turai EU ta sanar da haramtawa jami'an diflomasiyya da na gwamnati na Iran shiga ƙasashen Turai biyo bayan zargin amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen murƙushe zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a ƙasar. Shugabar Majalisar Tarayyar Turai Roberta Metsola ta bayyana cewa Turai ba za ta amince da yadda gwamnatin Iran ke gallazawa al'ummarta ba, har da murƙushe wasu daga cikinsu. Ta wallafa wannan matsayin ne a shafinta na sada zumunta na X a ranar Litinin. A cewar ta, wajibi ne hukumomin Iran su sauya salon tunkarar masu zanga-zanga tare da mutunta haƙƙin bil'adama. Rahotanni sun nuna cewa ɗaruruwan mutane ne suka rasa rayukansu tun bayan fara zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a ranar 28 ga watan Disamba shekarar 2025. Tun a ranar Lahadi ma Roberta Metsola ta shawarci mahukuntan Iran da su dakatar da kashe-kashe tare da nemo hanyoyin warware matsalar ta hanyar tattaunawa da jama'a.
Matsalar tsaro na daga cikin abubuwan da suka fi Ciwa Najeriya tuwo a ƙwarya, inda matsaloli da dama masu alaƙa da tsaro ke ci gaba da yi wa ƙasar katutu. Matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta sun haɗa da hare-haren masu iƙirarin jihadi da 'yan bindiga ko 'yan fashin daji, masu satar mutane domin neman kuɗin fansa da rikicin manoma da makiyaya. Kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited, mai nazari kan al'amuran tsaro a Najeriya da ƙasashen yankin Sahel, ya ce an samu raguwar matsalar tsaro a shekarar da ta gabata idan aka kwatanta ta da 2024. Cikin rahotonsa na shekara-shekara da yake fitarwa, Beacon Security ya ce an samu ragi na mutanen da hare-haren 'yan bindiga suka kashe da waɗanda aka sace idan aka kwatanta da 2024. Rahoton ya kuma lissafo jihohin da aka fi samun matsalolin tsaro a shekarar da ta gabata. Beacon Security ya yi la'akari da manyan matsalolin tsaro guda biyu, wato kisan mutane da sace su domin neman kuɗin fansa, wajen jera jihohin da suka fi samun matsalar. Dogaro da rahoton na Beacon Security, an zaƙulo jihohin Najeriya biyar da aka fi samun matsalolin tsaro a 2025. Jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ta kasance kan gaba a jerin jihohin jihar da suka fi fama da matsalar tsaro a shekarar 2025. Rahoton na kamfanin Beacon Security ya nuna cewa an sace mutum 2,499 tare da kashe 1,534 a jihar cikin shekarar da ta gabata. Jihar ce kan gaba a yawan mutanen da 'yan bindiga suka sace a shekarar 2025, kamar yadda rahoton ya nuna. Zamfara ta kasance jihar da manyan riƙaƙƙun 'yan bindiga irin su Bello Turji ke samun mafaka a cikinta. Rahoton kamfanin nazarin tsaron ya sanya jihar Katsina mai maƙwabtaka da Zamfara a matsayin jiha ta biyu da ta fuskanci matsalolin tsaro a 2025. Bayanan Beacon Security sun nuna cewa an kashe mutum 911 a jihar Katsina tare da yin garkuwa da mutum 1,468. Jihar Katsina na daga cikin jihohin da suka fi fama da matsalar 'yan fashin daji masu sace mutane domin neman kuɗin fansa. A shekarar da ta gabata ne wasu ƙananan hukumomin jihar suka ɗauki aniyar yin sulhu da 'yan bindiga a ƙoƙarin samar da zaman lafiya a cikin jihar. Jihar Neja da ke yankin arewa ta tsakiyar ƙasar ta kasance jiha ta uku da aka fi samun matsalolin tsaro a Najeriya, kamar yadda rahoton na Beacon Security ya nuna. Kamfanin ya ce an kashe mutum 1,400 a jihar tare da sace mutum 838 a shekarar 2025 da ta gabata. Jihar ta fuskanci ɗaya daga cikin sace mutane mafiya yawa a lokaci guda waɗanda aka gani a shekarar 2025, inda aka sace aƙalla ɗalibai 300 na makarantar St. Mary's da ke yankin Papiri a jihar, kodayake daga baya an sako su. Lamarin ya zo ne bayan sace ɗaliban makarantar 'yan matan Kebbi 25 mai maƙwabtaka da jihar ta Neja. Alƙaluman Beacon Security sun nuna cewa jihar Borno ce ta huɗu cikin jihohin Najeriya da suka fi fuskantar matsalar tsaro a 2025. Rahoton ya nuna cewa an sace mutane 669 tare da kashe 161 a 2025, kuma ita ce jihar da aka fi kashe mutane a cikin shekarar. A shekarar da ta gabata, jihar ta fuskanci manyan hare-hare, musamman kan sansanonin soji da mayaƙan Boko Haram da na ISWAP suka riƙa kaiwa, ciki har da waɗanda suka sace Birgediya Janar M.A. Uba tare da kashe su. Jihar Sokoto mai maƙwabtaka da Zamfara da Katsina ce jihar ta biyar da aka fi samun matsalolin tsaro ko kai hare-haren 'yan bindiga a Najeriya a shekarar 2025. A cewar rahoton na Beacon Security, an kashe mutum 433 a jihar tare da sace 707 a 2025. Jihar Sokoto na daga cikin jihohi biyu na ƙasar da aka fi samun ɓullar 'yan bindiga 'yan ƙungiyar Lakurawa, waɗanda ke sace mutane da kashewa da kuma sace shanu. Baya ga Lakurawa, Sokoto na fama da matsalar hare-haren 'yan fashin inda a wasu lokuta Bello Turji da yaransa ke kaiwa wasu sassan jihar hare-hare. Sai dai kamfanin na Beacon ya ce duk da matsalolin tsaro da aka samu a waɗannan jihohi a 2025, an samu raguwar matsalar idan aka kwatanta ta da 2024. Rahoton kamfanin na Beacon Security ya kuma bayyana samun ɓullar matsalolin hare-hare a wasu jihohin ƙasar da ba a saba gani ba. Kamfanin ya ambato jihohin Kano da Kebbi da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar da jihar Kwara da ke arewa ta tsakiyar ƙasar da wasu sassan yankin kudu maso yammaci cikin inda aka samu ɓullar matsalar tsaron. Jihar Kebbi ta fuskanci ɓullar ƙungiyar Lakurawa, wata sabuwar ƙungiyar 'yan bindiga ta ƙarfafa hare-hare a 2025. Haka kuma a shekarar 2025 wasu 'yan bindiga suka kai hari makarantar sakandaren 'yan mata ta Maga da ke jihar tare da sace ɗalibai 25, kodayake daga baya an sako. A jihar Kano kuwa an ga yadda aka samu ɓullar hare-haren 'yan bindiga a wasu yankunan jihar da ke iyaka da jihar Katsina a shekarar 2020.
Dubban masu zanga-zanga ne suka yi dandazo a titunan Iran don nuna goyon bayansu ga gwamnatin Tehran sakamakon boren da wasu 'yan ƙasar ke yi dangane da tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki. Bayan shiga mako na uku da faro wannan zanga-zangar da ke adawa da gwamnatin Iran, irin ta ta farko da ƙasar ta gani cikin shekaru 3, wadda ke zuwa bayan tsadar rayuwa da ta kai ƙololuwa a ƙasar. Kwatsam an wayi gari da fitowar wasu dubban masu zanga-zangar na daban waɗanda ke nuna goyon baya ga mahukuntan ƙasar. Ministan harkokin wajen Iran ya ce a shirye suke su shiga yaƙi ko kuma tattaunawa da Amurka bayan barazanar amfani da ƙarfin soji kan ƙasar da Shugaba Donald Trump ke yi idan har aka ci gaba da kashe masu zanga-zangar adawa da gwamnati. To sai dai a wani abu mai kama da kwantar da tarzoma, mahukuntan ƙasar suka katse sadarwar intanet baya ga kiran jama'ar ƙasar su fito zanga-zangar nuna goyon bayansu ga gwamnatin Jamhuriyar Musulunci a jiya Litinin. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Iran IHR da ke da shalkwata a wajen ƙasar ta tabbatar da mutuwar mutum 483 a mummunar zanga-zangar da ta ɓarke a sassan ƙasar tun daga ƙarshen watan Disambar bara, adadin da ke ƙunshe da ɗimbin jami'an tsaron ƙasar da masu zanga-zangar suka kashe. Tuni dai Tarayyar Turai ta yi barazanar sake ƙaƙabawa Iran takunkumai, waɗanda dama ake ganin ire-iren takunkuman da ƙasashe da hukumomin duniya suka ƙaƙaba mata ne ya jefa Tehran cikin hali na matsalar tattalin arziki.
Hukumar kula da masu aikin hajji ta jihar Gombe ta fara gudanar da tantance lafiyar maniyyata da ke da niyyar zuwa aikin hajji shekarar 2026 a Specialist Hospital Jekadafari da ke birnin Gombe. An fara wannan tantance lafiyar ne domin duba halin lafiyar maniyyata tun kafin tafiyarsu zuwa ƙasar Saudiyya, tare da tabbatar da cewa duk wanda zai sauke farali yana da ƙarfi da lafiyar jiki. Tantancewar ta haɗa da duba hawan jini, sukari, nauyin jiki da sauran bincike-binciken lafiyar jiki gaba ɗaya. Haka kuma an tanadi bayar da allurar rigakafi da suka haɗa da rigakafin cutar sanƙarau da na zazzaɓin rawaya, kamar yadda ƙa'idojin aikin hajji suka tanada. Jami'an lafiya da ma'aikatan hukumar hajji na aiki tare domin tabbatar da cewa an bi dukkan matakan kiwon lafiya yadda ya kamata. Shugabannin Hukumar sun bayyana cewa wannan mataki na daga cikin shirye-shiryen aikin hajjin shekarar 2026 domin kare lafiyar maniyyata da kuma rage yiwuwar fuskantar matsalolin lafiya a lokacin ibada. Sun kuma yi kira ga maniyyatan da su ba da haɗin kai ta hanyar halartar wannan tantance lafiyar a kan lokaci. A cewar hukumar, za a ci gaba da wannan aiki a wasu ranaku masu zuwa domin baiwa kowane maniyyaci damar cika dukkan sharuɗan da ake buƙata kafin tafiya. Ana sa ran wannan tsari zai taimaka wajen tabbatar da nasarar aikin hajji cikin kwanciyar hankali da lafiya. A jiya Litinin ne 12 ga Janairun shekarar 2026, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato Super Eagles za ta fafata da ƙasar Morocco a wasan rabin ƙarshe na gasar cin kofin Afirka ta AFCON 2025 wanda ke gudana a ƙasar Morocco. Najeriya ta kai wannan mataki ne bayan ta nuna ƙwazo da jajircewa a wasannin da ta buga a baya, inda 'yan wasa suka haɗa kai wajen tsaro da kai farmaki. Masu sharhi kan ƙwallon ƙafa na bayyana Super Eagles a matsayin ƙungiya mai daidaito da ƙarfi a dukkan ɓangarori na fili. A ɓangaren Morocco kuwa, wanda ita ce mai masaukin baƙi a gasar, ta shiga rabin ƙarshe ne bayan wasanni masu ƙayatarwa tare da goyon bayan dubban magoya bayanta. Ana ganin wannan goyon baya na gida na ƙara mata ƙwarin gwiwa a kowane wasa. Masana wasanni na hasashen cewa wasan zai kasance mai zafi da cike da fafatawa, ganin tarihin da ke tsakanin ƙungiyoyi biyu. Wanda ya yi nasara a wannan wasa zai samu damar tsallakewa zuwa wasan ƙarshe na gasar.